Ni kuma na je kurkuku, na je kurkuku, na je kurkuku. Da ni da kawai zai bada labarin kurkuku? Kwamanda ne zai bada labarin kurkuku. Don haka na fi kowa sanin kurkuku. Kuma kaddara ta Allah take kai ni, siyasa take kai ni. Kuma ban taɓa tunanin na ji tsoron don me Allah zai min haka ba. Ijarabe ni, domin idan ni haka to ni na yi butulci. Ubana ya je kurkuku. An ɗaura Rimi, an ɗaura Sabo Bakin Zuwo, shekara 90, shekara nawa haka Buhari ya dinga ɗaure su. Kuma ba a fasa siyasa ba. Amma idan ka je saboda wannan shaye-shayen da wannan 'yan sace-sacen da suke yi, waɗanda suke kurkuku kashi 70 daga cikin 100 'ya'yan talakawa ne. Ina so in tabbatar maka, ina so kuma in gaya maka. Saboda ne a kurkuku idan na je ba ɗakin da bana zuwa.
To kunnen sai yana laushi misali, kwamanda?
Ba magana kunne yana laushi ba. Idan ka kai mutum bisa laifinsa, akwai waɗanda suke shiruwa. Amma wani haushin ka kai shi bai yi wannan abun ba, sai ka ga ya bijire, sai ya ce to ma menene, ba nan gidan ba ne? Shikenan, a ci gaba da kawo ni. Kuma in na fita sai na yi. Da yawa za ka ji kalmar wasu da ake kawo waɗanda ake zalunta babu ruwansu. Kuma 'yan siyasa babu annoba irin mu 'yan siyasa. Siyasar zamanin nan, Allah wadaran 'yan takarar siyasa na zamanin nan, Allah wadaran su. Allah kada ka biya musu bukatunsu don darajar sunayenka. Su lalata 'ya'yan mutane da shaye-shaye, yanzu sun zo suna sata. Yanzu yaro akan in ya ga waya ta 2,000 zai zare wuka, idan baka bashi ba zai lima maka ya kashe ka a banza a wofi, kuma ya ƙwace wayar 2,000. Kuma duk waɗannan 'yan siyasa nan suka goya haka, kuma duk tarbiyyar Kwankwaso ce a siyasa. Duk tarbiyyar Kwankwaso ce a siyasa da shi duk mai hankali baya so irabe shi. Idan kana da mutuncinka, yanzu me yasa kaga Baffa ya gudu ya bar shi?
Baffa, Baffa.
Baffa, Dr. Baffa, sakataren gwamnati.
To Bichi kenan.
Saboda wayayye ne, ya san abin da kake. Yusuf Ɗanbatta, me yasa ya gudu ya bar shi? Dr. Dangwani, me yasa ya gudu ya bar shi? Barista wannan iya, me isa ya gudu ya bar shi? Sannan Rabiu Suleiman Bichi, me isa ya gudu ya bar shi? Dukkan su wayayyu ne, masu ilimi ne, ba za su yarda da wannan zancen banza a siyasa irin na Kwankwaso ba. Mayaudari ne a siyasa.
To ai yanzu an ce wai shine wai shine Mahadi mai dogon zamani, suna wani wasu suna tarara gefe wai za su iya dawowa saboda shi Mahadi ne a siyasa.
Kuma dan buƙatar kansa yake yi. To mahadi a siyasa, wancan mahadin ma Allah ya mana alkawarin zai bullo, amma dai bai bullo ba, babu lokaci balantana na Rabiu Musa Kwankwaso. Ina i sunan da za a ce masa mahadi? Sai dai shashaye masu shaye-shaye, yan ƙwaya a siyasa, irin magoya bayansa su ne za su gaya Rabiu Musa Kwankwaso. Amma Rabiu Musa Kwankwaso ai annoba ne a siyasa, tarzoma ce a siyasa, kuma kura ne, ga tsoro ga ban tsoro, tsoron tsiya gare shi billahi lazi. Amma in ya ga ina zazzarewa gajoji ido irin yan ƙauye nan da yan birnin nan wanda ba su san abin da suke ba, sai ka ga eh mu yanzu an yi kaza, kuma wallahi ƙarya yake a siyasa, ba zai iya ba, ba jarumi bane billahi azimu. Kwankwaso ba jarumin siyasa.
To ɗazu.